وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, ranar Laraba. Yau muna 12 ne ko 13? 12 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2015. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mun haɗu a wannan masallaci na mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a ɗan Bushiya, Kaduna New Millennium City, wanda ke nan cikin garin Kaduna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana, wanda kuma wannan shine darasinmu na 10 a ne 11 a jeren. Yau nawa ne ga Ramadan ɗin? 12, to 11 kenan darasinmu, tunda muna da nukusanin guda ɗaya ko 11 ga watan Ramadan. Sannan kuma muna cikin Suratul Baqara, mun kammala aya ta 118. Insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 119, 219. Ba sai aka nake yawan rage adadin nan ba, ku ta haƙuri da ni, kila dukan azumi ne ko? Kafin nan ga wata takarda wanda ya rubuto ta, yana cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kara ma malam lafiya, amin. Allah ya kara mana baki ɗaya." Yake cewa: "Malam, ina da tambaya. Tambaya na anan shine, na yi sallah a bayan liman sallar isha'i. Bayan mun gama sallah mun fito, ta ni ta ina tare da liman, sai wasu mata suka ce sallan isha'i fa bata cika ba, raka'a uku aka yi, kuma gashi kowa ya riga ya watse, sai ni kaɗai da liman muka rage, kuma mu kaɗai muka san haka. Ya hukuncin zai kasance dangane da gyaran wannan sallah?" Dangane da kai da liman da kuka sani a wannan lokaci a irin tazaran da ka faɗa, shine za ku cika sallan ku raka'a ɗaya da suka faɗa muku, sai ku yi sujada ba'adi, ma'ana sujada bayan sallama. Za ku yi ta ku koma ku yi ku cika wannan raka'an, sannan ku yi sujada guda biyu normal yadda ka saba sujada. Sai dai abin da ya kamata ya ƙarin haske a kai shine, idan aka yi sujada ba'adiya ko ƙabiliya, dukkaninsu ba a maimaita tahiya a cikinsu. Wasu za ka ga suna maimaita tahiya kafin su yi sallama. Ba a maimaita tahiya a lokacin da sujudin sahu ya kama mutum, sujada na rafkanuwa. Su kuma mutanen da suka riga suka tafi, afallahu amma salafa, Allah ya riga ya yafe musu. Da haka nan Allah ya kaddara sallan su, sallan isha'i ranar su raka uku za su yi, kuma Allah zai ba su ladan wanda suka yi raka'a huɗu, bisa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Ya Ubangiji, kada ka kama mu da laifi na abin da muka yi a bisa kuskure, ba da gangan ba, ko muka manta. Wannan kaga mantuwa ne ta sa aka yi haka. Wannan ya nuna lallai sun cika 'yan Najeriya, masallaci guda a cire raka'a guda kowa ya bi, har sai mata su gane lallai masara ta yi bugu kam, ko shakka babu an shiga yanayi. To amma dai Allah ya yafe musu, ba kuma za a ce su maimaita wannan sallah da suka yi ba, domin bayan saukan wannan aya da Allah ya mala'ika Jibril ya zo ya faɗi wannan, sai kuma Allah ya sake aiko shi karo na biyu, ya ce Allah ya ce in faɗa maka duk abin da al'ummanka suka yi akan mantuwa ko akan kuskure, Allah ba zai kama su da wannan abun ba, ya yafe musu. Allah ka yafe mana zunubanmu. To da haka dai wannan shine iya abin da ni Allah ya sanar da ni dangane da tambayanka, wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi aya ta 110, 200, kawai ku yafe mu. Za mu tashi aya ta 219 insha Allah. Arama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Haka.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayan ka game da giya da caca. Qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas, ka ce a cikin lamarin giya da caca akwai zunubi mai girma da kuma waɗansu amfaninnuka ga mutane. A wata riwayan qul fihuma ithmun kathirun wa manafi'u lin-nas, a cikin giya da caca akwai asalin zunubi mai yawa da kuma wasu amfaninnuka ga mutane, amma sai dai hanzari ba gudu ba. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin su ya fi amfanin su girma. Wa yas'alunaka madha yunfiqun, sannan kuma suna tambayanka dangane da me za su ciyar, abin da za su ciyar. Allah ta'ala ce kul, ka ba su amsa da cewa al'afwa, wato abin da ya daɗu akan bukatunku. Idan kuka samu ni'ima da ne muku, to kuka samu biyan buƙata, ku ciyar da sauran abin da na baku fi sabilillahi. Allah ta'ala ce kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi, al-ayati la'allakum tattaqun, wato Allah na bayanin ayoyi ko wala Allah kwa yi tunani ku ji tsoron Allah, ta tafakkarun ko kwa yi tunani ku gane ni'imar Allah ku dawo ku bi shi. Yana daga cikin abin da addinin musulunci ya baiwa kulawa a rayuwar ɗan adam shine kiyaye hankali da mutunci. Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin abin da ya sa shar'anta mana shari'ar musulunci har ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, mun dora ka kan wasu gurbin doka. In an ce shari'a shine za a umurce ka wani abu, za a hana ka wani abu. Wannan kuma yana nuna cewa na farko Allah yana so ya gane kai mai da'a ne ko mai butulci ne. Don idan an je lahira aka ce ga waɗanda suka yi abin da Allah ya ce a yi, za a ba su aljanna. Wanda aka ce yi bai yi ba, kaga bai da bakin magana, ba shi da hujja da zai ce ma Allah shi kuma fa, alhalin shi kuma bai yi abin da Allah ya ce ya yi ba. To wannan shine abu na farko da yasa ake sa shari'a a bambance mai da'a da wanda ba shi da da'a. Sannan kuma na biyu shine ya zamto cewa an gane mai hankali da mahaukaci. Dan duk wanda Allah zai ce ga yanda yake so ya ƙi bi, to wannan yana da taɓin hankali ko da ya ɗauka shi mai hankali ne. Domin duk wanda ya san Allah to ya san Allah ba wanda zai ce a yi ne kuma a ƙi masa ba, domin ba za a wanye lafiya ba a lokacin da aka ce a yi kuma mutum bai yi ba. Sannan ko a duniyance ana gane mutum yana da hankali idan aka umarce shi aka ce ga wani abu mai kyau ya yi, sai aka ga ya yi. Ga wani abu mara kyau aka ce wane ka bari saboda cuta iri kaza, ya ce a'a, in dai wannan ne kan gaskiya bari mu haƙura. Wannan ko shakka babu an yadda mutum yana da hankali. To haka abin yake a musulunci. Duk wanda shari'a ta ce ga abu mai kyau ya yi sai bai yi ba, to wannan yana nuna cewa hankalin shi na ƙasashe ne, biyayyan shi ga Allah kuma ba biyayya ba ce, bai da alaƙa mai kyau tsakaninsa da Allah. Don haka in kaga Allah ya masa azaba ran alkiyama, kar ma ka tsaya ɓata ma kanka lokaci, shi ya ja ma kansa tun a farkon lokaci. Ya Allah kai mana tsari. Wannan aya ita ce aya ta 13 daga jeren giyan ayoyin da suka yi magana akan shari'a na addinin musulunci a cikin suratul baqara. Kuma abin da za ta koyar da mu shine za ta koyar da mu yanda aka haramta shan giya ne mataki bayan mataki, bitadrij bitadarruj, yanda aka rinka ɗaukansa sannu a hankali, aka rinka zare ma'ana shigan da giyan tema mutane a jiki, har daga bisani Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya haramta wannan giya ɗin. Kamar yadda kuka ji fassaran haka ayan take. Wannan aya kusan tana daga cikin sunfin ayoyi guda huɗu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shan giya a cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi mabambanta juna Dangane da hana shan giya da suka ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, wannan ita ce tambaya ta huɗu daga cikin tambayoyin da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin jeren giyan tambayoyi da sahabbai suka rinka yi masa. Kun ga can sun tambaye shi dangane da madha yunfiqun, mun ji shi a baya ko? Sannan kuma wancan na kitali din suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi, mun ji wannan. To yanzu kuma ga maganan giya ta taso, saboda kafin zuwan musulunci kusan da yawan mutane suna shan giya. Ba za mu ce sahabbai ba, saboda ba su zama sahabbai ba sai da suka musulunta. Kuma da suka musulunta da yawansu kafin ma musulunci ya hana shan giyan da yawansu sun daina. Saboda ka gane cewa su mutanen kirki ne, mutane ne masu daraja, mutane ne masu falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikinsu akwai waɗanda tun kafin zuwa musulunci ma ba su sha giya ba. Su ne su Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Shi bai taɓa shan giya ba, bai taɓa ɗanɗana giya ba. Aka ce me yasa? Ya ce ni tun da na kalli yadda take sa timbele na gane ba mutunci a harkan giya malam. Ka je manya. Ya ce ni tun da na ga tana sa mutum timbele, ya ce ina dattaku. A ga mutum yana timbele ya faɗa kwata ana mai dariya, yana fitsari a wando. Mutum yana sambatu, yana magana sama-sama. Ai ya ta san ma kanshi kamar wata akuya kenan ya tashi mai da kanshi. To sai na Abubakar bai sha giya ba. Kaga wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. To da haka nan wannan ayar da ta zo ta sauka ne a suratul baqara, kuma ta sauka ne a garin Madina bayan Annabi sallallahu alaihi hijira, in banda wani sashi na asalin wato ayoyin da suke cikinta. Su kuma sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'ansu shine kullum suna so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka fayyace musu al'amura, sannan ya rinka tabbatar musu da abin da ya tabbata. Kuma wannan ita ce ɗabi'a mutumin kirki har wa yau. Zaka ga wa man waqa fi shubuhat faqad waqa fil haram, ko karra'i yar'a hawla al-hima. Mun karanta hadisin a nan da ku. Duk mutumin da yake da hankali ya ga abu da yake shakka akai game da imaninsa, bai auka ma wannan abu, baya auka, sai kaji yana ta tambaya ko me za, ko ina za a kai, sai kaji yana tambaya akai. To wannan haka Allah yake zaɓen bayi, babu kuma wanda suke haka kamar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kusa abin da za su yi sai sun tambaye shi game da wannan. Hatta mata daga cikinsu haka suke yi, hatta mata sai su ringa aika mishi, kai ko haihuwa aka yi musu, ko haihuwa aka yi ma mata ba sa taɓa ɗan sai sun aika ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jaririn. Sai sun aika masa da jaririn, sai ya masa at-tahnik, shine ya tauna dabino ya goga masa ruwan dabinon a dasashinsa na sama, sai yaron ya haɗiye. Zamto abu na farko da yaro zai haɗiye a rayuwar shi dan an haife shi shine at-tahnik. To sabon annabi sallallahu alaihi wasallam hatta matan kamar iyalin Abu Musa al-Ash'ari da ta haihu, haka ta aika yaron da dabino. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gani ya ce sabon haihuwa ne halan. Aka ce eh, sai karɓe shi mai tahnik kuma ya masa addu'a ya sanya masa albarka. To kaga daga nan ake samun alkhairi, ana samun soyayyan Allah ne cikin bin Allah, ana samun kuɓuta daga azaban Allah ne cikin nisantan abin da Allah ya hana. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa haramta ma ɗan adam wani abu ba face sai ya bashi abin da ya fi shi a duniya da lahira. Yanzu ka duba ruwan giya ka gani, ruwa ce guda ɗaya, amma an haramta maka ruwan sama, an haramta maka ruwan lemu, an haramta ma zoɓo, an haramta ma kunun aya. Kwa na an ai to yau dai kan kuyi haƙuri, ina ga azumin nan kuma fa na yi sahur jama'a. Allahul musta'an. Wanda ya buɗe ƙofar nan ne ya raba min hankali. Ina da wannan matsalan a karatu, inda ina karatu aka yi magana ko wani abu ya ƙara, to gaba ɗaya caji na yana zubewa. Ina da matsala, gado muka yi daga wurin Malam Jafar Mahmud Adam, shi ya mana wannan tarbiyyar. Sai ku yi haƙuri, yanzu sai na sake rebooting tukuna, na sake accumulating ɗin CPU ɗina ta yi booting, memory ya dawo, sai mu ci gaba. Ku taimaka min don Allah ku rinka natsuwa idan muna karatu, yana taimaka min ƙwarai da gaske. Gaba ɗaya sai ji caji na ya ɓare, wani lokaci har faɗa nake, sai dai haƙuri da ni. Allah subhanahu wataala ya halatta dukkan waɗannan nau'in 'ya'yan marmarin. Ka duba ka ga hatta a cikin kwakwa, in ka fasa kwakwa aka aje ma ruwa, kuma aka ce ruwan magani ne, in ka sha magani ne. Wai da ma aka ce kar ka sha giya, da aka halatta Zamzam kaɗai bai ishe mu ba? Zamzam kaɗai.
Ko baka taɓa zuwa Saudiya ba, za ka samu Zamzam, zai iya zuwa gare ka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma'u zamzam lima shuriba la, shi ruwan Zamzam duk niyyar da kai ka sha domin sa, to Allah zai baka wannan abu. Yanzu za ka sha Zamzam da niyyar Allah ya sa ka zama mahaddacin Qur'ani, ka zamto mutumin kirki, sannan ya baka lafiya, ya baka tsawon rai, ya tara ma damman nerori na halal, ya kuma baka ikon ciyar da su domin Allah. Ai kaga kai ka gama da duniya. To wannan duk yana ciki. Amma tare da wannan sai Allah ya haramta giya. Me yasa? Saboda ya jaraba mutane a gane masu da'an da suka cancanci aljanna da waɗanda asalin wato ba su ba. To wannan haka Allah subhanahu wataala sahabbai suke matsa wurin tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mene yasa suke tambayan shi? Suna tsoron kar su zo su maimaita irin abin da suke a jahiliya, su dawo suna abin da da suke kafin musulunci, Allah ya zo ya fushi da su. Shi yasa suke yin tambaya. Suka tambaye shi game da alhamr, shine giya. Amma ka ce alhamru shine duk wani abin da zai tafiyar da hankalin mutum, ya disha, ya gusar da hankali. Duk abin da zai gusar ma mutum da hankali to ya zama giya, ko da asalinsa daga halal aka yi shi. Kamar mutumin da zai aje fura ta tsami, ka ga leda ta cika te sun dum, mutum na buɗewa ya sha kawai sai ka ga ya tafi. Kamar masu shan maganin tarin yara, ka ga mutum ya tasa, har da mata ba. An yi lokacin da aka kawo complaint ɗin mata suna shan maganin yara saboda suna shaye-shaye, su zuƙa su sha. Kuma wata da take yi, Allah ya sa mun haɗu da ita, muka ce mata, ke ko me yasa za ku yi abin da zai zubar muku da mutunci? Ta ce, wallahi malam, ba muna yi da niyyar haramun ba ne. To me yasa? Wai yana gyara skin ɗinsu ne, yana yi fresh. Na ce ai gaibu ne wannan, artificial ne. Duk gyaruwan da ki je ki nemi fruit kawai ki sha, ya fiye miki. Amma ki zo ki sha wannan maganin, wallahi ran da kika tashi tsufa, yanda kika san ƙwallon mangwaro haka fatan ki zai koma, tattakunewa zaki. Saboda you can never cheat nature and go free. In dai zaka taba abin da haka Allah halicce shi a ka'ida, to kuwa mutum zai sha mamaki. Shi yasa matan da suke bleaching sai ga sun koma kalan Coca Cola, can fari, can ja, can baki, kamar wata tutan Amurka. Kaga yatsun fari sal, amma nan inda Allah ce ba a isa a koke din ba, gan shi baki wulik malam, da ka ganta ka sai Afirka ce. Amma ta dage. Wani yaro ya ce wai an dage ana so a yi bature amma ba iya ba. Kaga wannan ba daidai ba ne, zigan shedan ne. Shi ya ziga mata ce wala yughayyirunna khalqallah, ko zan umurci bani adama har sai sun canza halittan Allah. Bleaching yana daga ciki, kada ki. To shi alkhamru duk abin da zai gusar da hankali. Almaisir kuma shine caca, abin da wani zai sa kuɗi, wani ma ya zo ya sa kuɗi, duk wanda ya ci zai kwashe duka kuɗin. Wannan shine caca. Amma wane ya ce na sa kuɗi, idan abu kaza bai faru ba to ku kwashe kuɗin duka ku raba na baku, ba tare da wani shi ma ya sa ba, kuma a cikin abin da wannan maganan halal ne, to wannan ba caca ba ne shi. Ina fata mun fahimci wannan, domin wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo ake khandak, wannan haƙa ramin da Allah ya ba da labari da kansa ya ce hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce a wannan lokacin ne na jarabu muminai kuma aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Kai ka san shiga tashin hankali. Allah ya ce shi ya girgiza mutane, malam ka tausaya musu. Menene girgizawan? Kafirai ne suna ta danno kai za su shigo su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Ba a san yawan su ba, balle a san ta ina za a yi yaƙin. Ba za ka faɗa yaƙin da baka yi lissafi ba, wannan sunan shi rashin hankali. Sannan kuma na biyu, babu isassun makamin da za a iya yaƙin da su, ko an san yawansu, adadinsu ya wuce hankali, kuma dannowa kawai suke, ana cewa yanzu sun iso wuri kaza, yanzu suna wuri kaza, sun kusa kilomita kaza fa za su iya isowa. Misali, Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru yana kallon sama ko zai ga saukan mala'ika Jibril, shi kuma Allah sai ya shiru. La ilaha illallah. Wala an shiga jaraba. Wallahi wani ne sai ka je na cewa to ni dama ka san ustadu fa ni ba mai zafi ne irin ku ba, da haka mutanen nan ni I'm not extremist. Sai ya musu message ya ce mu yan gwa kaza ba ruwan mu fa, ustazan nan ne fitinannu. Sai su cire kansu. In mutum ya ga wahala sai ya raba kanshi da addini, amma aka ci nasara sai ce Muslim Muslim ticket, yana neman kwangila, dan rainin wayo. Ba daidai ba ne. Idan wahala ta zo ma musulmi, ka tsaya a ci ta tare da kai, ku da ku da 'yan uwanka, ra alƙiyama duk hutawa za ku yi. Takawa ɗaya za ka yi aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka manta duk wahalan da kai a duniya.
Taku ɗaya kai ba ma za ka taka ba a filin alkiyama. Allah zai ce a ɗauko mai wanda ya mutuwar shahada, wanda aka kashe shi saboda Allah da addinin Allah. Allah ka sa Malam Jafar na cikinsu. Zai ce a ɗauke shi a yawo da su a saman aljanna, a dawo da shi filin kiyama. In aka dawo da shi da fajinin shahada a jikinsa, za a tambaye shi, ka taɓa shan wahala a duniya? Zai ce wallahi tunda nake duniya ya Ubangiji ban taɓa shan wuya ba ne. Kuma fa ya sha, har kashe shi aka yi. To ka haƙura ka tsaya inda Allah yake so, da daɗi ko da wahala, shine abin da Allah subhanahu wataala asalin wato yake so. Na manta abin da nake ishara muku zuwa gare shi, yaƙin Khandak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da malaika Jibril bai zo ba, sai Salman al-Farisi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka za mu zauna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah bai ce komai ba, ban san inda za ni ba. Wa ma yantiqu anil hawa, yana da abin da zai faɗa, amma tunda ba Allah ya ce ba, ba zai faɗin ba, sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Salman al-Farisi ya ce to ni ina da shawara idan ana ɗaukan shawara, tunda shi baƙon musulunta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shawara kan maraba da ita, tunda Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Ya ce to mu idan yaƙi ya zo mana a garinmu wanda ba za mu iya ba ko ba mu san kansa ba, kafin mutanen su zo in mun san ta inda za su taho, sai mu haƙa rami mai zurfi kuma mai faɗi. Zurfin shi ta yanda idan mutum ya zo dole sai ya shiga kafin ya fito ya shigo garinmu. Faɗin shi yanda doki ma ba zai iya tsallakawa ba, duk gudun doki, duk yanda za a tsikare shi ba zai iya tsallakawa ba. Ya ce sai mu zaro makamanmu mu tsaya ta tsallakan garinmu. In suka zo suna kallon mu muna kallon su, tunda dukkansu ba zai shiga ramin lokaci ɗaya ba. Duk wanda ya shiga ramin ya ce sai mu kashe shi, nan ne makabartansa. Su ma sun sani. Ya ce in suka tsaya suna kallon kallo sai dai a yarjejeniya su koma, dama haka muke so tunda ba mu shirya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauki wannan shawara. Jama'a kowa ya fito da diga, sai ya taka 10, ya buɗe kafan shi ya taka 10, ya ce mutum 10 su haƙa rami zurfin shi wanda doki in ya shiga kan ya fito da mahayi za a kashe shi, faɗinsa mahayi ba zai iya tsallakawa ba. Kai ka san da wannan Indomie generation din ne malam, duk sunan mu gawa. Ha ba ko wallahi yanzu ko pipe din famfo ai gasan haƙa ka gani. Duk ran da za a ja ruwan masallaci an gama gini a yoga ya ce za a haƙa rami ka gani, wallahi ka gama ne bororo, kila ma ni ne sahun farko. Haka abin yake. Shi yasa ga darajar sahabi. Suka ɗauki digan nan fa suna haƙawa, mutum 10 sai haƙin taku 10, haka aka dinga raba musu. Sai aka zo kan wasu waɗanda su da suka zo haƙawa sai suka tar da dutse a nasu, sai su hankalinsu ya rabu biyu. Wasu suka ce mu kyala Annabi sallallahu alaihi wasallam ji da abin da ke damun shi, mu kauce tunda dai an gaya mana abin da ake nema da deepness din da wane ne duk an faɗa mana, mu dai mu samar da abin da yake so. Wasu suka ce a'a wallahi lokacin da ya auna mana ta nan kafan shi ta wuce, da ba za mu kauce ma inda kafan shi ta taka ba. In ka ji sahabi ba haka nan ba. Ya za a yi? Suka ce sai dai in shi ya ce mu kauce sai a kauce, amma wallahi in bai ce ba dutsen nan da ya tare mu ba tsaya za a yi ba. Aka ji aka ce ma annabi sallallahu alaihi ga halin da group din suwana suke ciki, ya ce su jira ni. Ya ci gaba da abin da yake, sannan sai ya zo. Suka ce a sanda ya zo ya ce ina menene damuwarku? Suka ce ga ta inda ka bi mun tar da dutse. Wasu mu sun ce a kauce a ba da faɗi da zurfin da ka ce, wasu sun ce sai dai a san yadda za a yi da dutsen, ko kuma in sai kai ka ce a kauce, tunda dutse da ya ƙi fasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku bani diga. Ya karɓa abin diga. Mai riwayan ya ce da ya ɗaga zai buga sai na ga dutse a cikinsa, ya ɗaura cikinsa saboda yunwa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da ya kabbara ya ce Allahu akbar, ya daki dutse, ya ce sai na ga haske ya tashi sama akan dutsen. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, ghulibatir rum. Dutse ya daka, ba da na tsoron makiya za su zo ba, sai ce America ma mun ci ta da yaƙi, gashi na Allah ya nuna mun, sai me? Kaga magana ta ƙare. Ma'ana ba wai sojojin da aka turo ba, wannan hasken bishara ne Allah ya mun cewa ƙasan kafiran kanta ma za mu kama ta, ba su sojojin da suke zuwa mana har ake jin tsoron su ba. To me muke magana? Almaisir, caca. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabai suka taru a wurin har aka kai ga cewa sallar la'asar rana za ta faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai lura ba. Sabai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana za ta faɗi ba mi la'asar ba. Yace Allah ka tsine ma Yahudawa da mushrikai da Nasara.
Sun shagaltar da mu ga barin sallar tsakiya, ita ce sallar la'asar. Wata riwaya cewa ta yi ranan ma ta faɗa gab, annabi sallallahu alaihi ce ya Allah dawo mana da rana mai la'asar, wallahi sai rana ta yi ribas. Suna idar da la'asar sai ranan ta faɗi. Riwaya ce ingantacciya, yana daga cikin mu'jizarsa da aka gani wanda suka rayu tare da shi sallallahu alaihi wasallam. To shine da aka zo sai annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da ce gulibatir rum, mun yi rinjaye akan rum. To amma ya faɗi lokaci, Allah ta'ala ce fi bid'i sinin, fi bid'i sinin, haka ayan ta ce a shekarun da suke tsakanin 2 zuwa 9 shine bid'i. Idan balarabe na ƙirga ce ma bid'i, yana nufin tsakanin 1 zuwa 9, bai yi ƙasa da 1 ba, bai kuma cika 10 ba. Zai iya zama 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, amma ba zai cika 10 ba. A wannan tsakanin shekarun ne Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ina rantsuwa da Allah a shekara 7 za mu ci nasara a kansu, kuma ga dukiya kaza in ba a ci ba duk ku kwashe ta. Shekara 7 na cika sai gashi an yi nasara. Yana daga cikin shi ma baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. To wannan bai zama caca ba, saboda shi kaɗai ya sa dukiyan, su ba su sa ba. Inda wani ya miƙe ya ce ni kuma shekara 3 ne, idan ba haka ba a bani kaza ko shi ya kwashi kaza, to shi ne caca. Amma in zo in ce yanzu duk wanda ya fara haddace Ƙur'ani a cikin wata kaza na sa kaza zan bashi gasan kaza ga wanda ya fara, wannan ba caca ba ce, tunda wani shi ma bai zo ya sa kishiyan haka ba. Amma wani na sa kishiyan haka, to shine Allah subhanahu wa ta'ala baya so. To shine wannan abin da sahabbai suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da giya, asalin wato da caca. Wannan kuma suna so su, abin da yasa suke tambaya, me suke tambaya game da giyan? Abin da suke tambaya shine menene hukuncin shan giya wa bai'uha, kuma menene hukuncin siye da safaranta, mutum ya siya ko ya siyar, me hukuncin? Ko kuma mutum ya sha, ko kuma ya zamto mutum asalin wato shi baya sha, siyarwa kawai yake. Wannan za mu ji akwai mutane 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe bakinsa mai albarka ya tsine musu albarka, kuma dukkansu game da giya ne, dukkaninsu. To don haka wannan abin da mutum zai sha ya gusar masa da hankali, ya ɗauke mai hankali, ya zubar masa da mutunci. Yana daga cikin abin da ya kamata duk mai shan kayan maye ya tuna, ji tsoron Allah a kai, shine ba shi kaɗai zuban mutunci yake shafa ba, yana sauka ƙasa ya taɓa 'ya'yan shi, yana hawa sama ya taɓa dangin shi da gidansu. Ina ga akwai wasu gida da wani ta rashin kunya a TikTok suka taru suka zane shi ko? Me yasa suka yi haka? Su suka yi laifin? Ba su suka yi ba. Amma me suka yi? Me yasa suka yi haka? Tsare mutuncinsu. Alal aƙalla yanzu ko ya dawo ya ci gaba, su sun nuna su ba gidan tsiya ba ne, kuma ba duniya ba za ta kalle su da wannan abun ba, shi dai rage masa nashi. To shi yasa musulunci yake zuwa da wannan, saboda yanzu mutumin da ya saki jiki na ta baɗala, bai sani ba gaba Allah azurta shi da wani ɗa nagari, ka bar masa tabo da miki. So da yawa mutane suna sha'awan su rinka barin ma 'ya'ya gadon dukiya don kar su wahala, amma suna manta gadon mutunci ya fi na dukiya. Ka bar ma 'ya'yanka gado na mutunci, a ce mahaifinsu shine kaza, ko Allah ma yana son wannan, da ya ce wa kana abuhuma saliha, marayu ya tsare musu mutunci Allah subhanahu wata'ala. A ga bisani ya faɗi dalili ya ce babansu ne mutumin kirki. To irin wannan shine sa Allah subhanahu wata'ala ya ce fihi ma ithmun kabir, akwai zunubi wanda yake mai girma a ciki. Amma a wani wurin sai Allah ya ce wa manafi'u linnasi, a gaba kenan ko akwai amfani ga mutane. Menene amfanin? Shine masu siyarwa suna samun kuɗi, suna samu. Ko mu a nan Kaduna akwai kamfanin giya ai ta can wurin, ka gani ko gida ka gina ta wurin ana samun wuta sosai, albarkacin to ba albarka ba. Me za a ce? Yawwa dalili, Allah ya ma albarka ta kwarana. Dalilin kamfanin giya, amma wannan ba albarkaci ba ne. Dalilin kamfanin giya sai ga su suna biyan rabanu mai yawa, suna biyan kuɗin wuta mai yawa, transformer su malam ba zuwa canza layi. Jiya malam Adamu ma ko tafsiri bai zo ba, yana can cikin transformer. Allah ya ba da lada Malam Isa. To duka wannan kaga cewa akwai amfani ta duniya a ciki, saboda ana yin kasuwanci. Ko mu akwai lokacin da muna yara akan aike mu mu je mu rinka siyo wani dusa a mota, mu kuma saboda son yawo irin na yaro a shiga mota a ta yawo a can wurin Kakuri malam. A ni sai an kawo dusa sai ga shi jaja zur wal eh.
Ko? Yawa, eh, a'a, na kamfanin giya ne. Kamfanin giya ke sayarwa. Wallahi mala, wani rago da muke kiwo fari, sai da muka sa mai suna British. Yanda ka san ɗan zaki haka ragon ya koma. Sai daga baya na ce okay, ashe wannan fisgan da yake ba na Allah da manzansa ba ne. Mala, ya sha giya ya ƙoshi, ya ƙoshi da dusan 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 giya. Sai da ma kawun mu ya ji labari ya gane na giya ne, ce kai jama'a, tunda Allah ya ce a bar abin nan, ƙara musu ƙarfi muke, kawai ku ƙyale su. Ko da shi dabba ne ya halasta a gare shi ya ci, ba laifi ba. To amma mu kuɗin mu da muka ba su, ai za su je su yi giyan da shi. Shi ne kawai ce a daina, a ƙyale su, kuma Allah ya ma kiwonsa albarka. To wannan kasuwancin da ake samu wanda yake a cikin giya da caca, kasuwancin da ake samu a cikin giya shine siyar da ita. Kasuwanci da ake samu, riban amfani kai, ba kasuwanci ba, amfanin da ake samu a cikin caca shine samun kuɗin bagas, kuɗin banza, ba wahala. Kawai wane zai zo ya sa miliyan kaza, dubu kaza, wane ya sa motan shi, wane ya sa gidan shi, kai akwai masu 'ya'yansu ma fa mata a cikin caca. Duk an rinka yi, mu muna yara duk mun san an yi wannan. To shine Allah ta'ala ya ce wannan samu a saman ba tare da wahala ba, ni Allah ban yarda da shi ba. Allah ta'ala baya son wai ka zauna kawai kana jira Allah kawo arziki daga sama. Allah gafata malam, tashi kai aiki, eh, tashi ka wahala. Duk wanda kake neman ya je sama sai ya hana idan shi bacci. Man talaba al'ula sahara layali. Duk wanda ke so ya je sama ya zama wani abu, wallahi sai ya hana idan shi bacci. Ko dai ka tashi kai karatu, ko ka fita nema, ko ka fita nema. Wata rana ka kwana akan dakali, wata rana ka ci dukan ruwa kuma ka dawo babu. Ana nan ana nan, wata rana zaka ji ana cewa ka fitar da zakka, lokaci yayi, ba wani matsala. Kuma halal ɗinka ne, Allah zai baka lada duniya da lahira. Wato neman halal idan bai da wani amfani in ban da raya zuciya, ya kamata duk musulmi ya rinka neman halaliyansa. Ka rinka neman halal, kar ka zauna, ka rinka ƙoƙari, ka rinka ƙoƙari kana nema, ba kawai ka nema ta hanyar sauƙi ba. Wai wani ya zo yana ce ma abokinmu, ka san fa idan Allah yana so ka zama mai kuɗi, kawai rana ɗaya za ka ji ka jum, kawai ka zama mai kuɗi. Na ce sai ka ce buhun dussa, faɗuwan buhun dussa shine dum ko? Wai kawai za ganka da irin kuɗin da abin nan. Ina a mafi karanci kai aiki kuma kai addu'a, ka roƙi Allah, Allah zai baka. Allah da ya bawa ne shine ubangijinka, kai ma zai baka abin da ya fi nashi ma. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Mun yi dawafi da wani mutum a haram a Makka, mun hau taxi, sai ce malam, shin kai mutumin ina ne? Na ce mutumin Kano. Ce daga Sakkwata nake. Ya ce walla wata addu'a na yi mallam, ko kana bakka ni fatawa gare ta ga wanga addu'a. A zama malam ba Sakkwace ya ce zai ma fatawa, ya jinjina. To shehu na shehu da gaskiya aka san ku, za ka ji fatawa kuwa. Ya ce mallam, na ce na'am. Ya ce wata addu'a ne yau ga Ka'aba, wanga addu'a yanzu naka tunanin Allah ta anya ta yi daidai. Na ce to ai ba zan iya sani ba tunda ban san kai. Ce in hidi ma? Na ce eh, hidi hidi na ji. Ya ce wallahi cewa na yi, ya Allah ka bakka ni kuɗin da ba su jin bugu. Na ce ban gane ba. Ya ce ƙwarai mallam, cewa na Allah shi bakka ni kuɗin da za su jin bugu. Na ce yanzu akwai kuɗin da ba su jin bugu a Najeriya? Ce a radu abokina shina da su, faskan su ɗai shi kai mala, amma ɗagowa su kai. Wallahi ka ce mun, ya ce wallahi abokin shi zai kashe ya kashe ya kashe, amma kaman bai ɗiba ba. To taska Allah ai bai karewa, sai dai bai kasa da mutum ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shine na ce mishi to amma ina da tambaya ni ma kan amsa maka. Yace mene an nan malam? Na ce ka roki Allah ya baka imanin da zaka iya riƙe wannan kuɗin? Saboda idan baka da turken imani da zaka ɗaure su, to sai sun halaka ka. Ya ce walla ban tambaya wa. Na ce mai yau kaka hita daga Makka? Ya ce a'a, gobe ma ina koma da asuba. Na ce to roki Allah imani shi bakka ka imani mai ɗan karan ƙarfi fiye da na zaki, sannan shi bakka ka naira ba matsala. In dai da imanin to shi kenan. Addu'an Sayyidina Abubakar ne kullun cewa ke Allah ka ba mu dukiyar mu a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Saboda in tana zuciyarka kullun son ƙari za ka yi, har ka mutu neman ƙari kake. Amma a hannunka suke, to za ka rinka godiya kuma za ka rinka miƙawa, za ka rinka miƙawa. Shi kuma Allah ba zai gaji da baka ba, saboda dama nashi ne arzikin. Allah ka ba mu halal Ka tsare mu daga cin haram don tsarkin sunayenka. To nan da ya ce wa manafi'u linnasi, akwai amfani da mutane, shine ma'anan cewa za su samu amfani. Wasu malaman suka ce hatta farin ciki. Wani idan bai sha kayan maye ba, bai sha giya ba, wallahi malamin da ka san zaki ko murmushi baya yi. Kuma ka san murmushi sadaka ne fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an taqa khaqa bi wajhin talik. Karka raina aikin alkhairi ko mun kankantansa, ko da za ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka sake masa fuska, kada ka raina, za ka iya samun aljanna. Kaga wannan sakin fuska ne. To shine suka ce wani in ya sha giya malam, in ya dinga dariya kamar sakaran America. Ka san wai cewa ake wawan Madina ko? Wallahi Madina ba wawa. Duk wanda ya shiga Madina malam ba wawa ba ne. Duk wanda ya shiga Madina yana da wata alfarma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun san menene alfarma? Duk mutumin da ke zaune a Madina har ya fita kankare masa zunubansa ake. Don haka duk wanda ke cikin Madina yanzu haka wallahi zunuban shi kakkaɓa suke a wurin Allah, ko bai istighfari ba. Wanda ke cikin Madina daidai yake da wanda ya zauna yana ta astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, yana ta yi kai ta istighfari. Wanda ke Madina ko bacci yake daidai kuke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ke Madina. Ni kuma wallahi ban yi mamaki ba tun da fiyayyen halitta ya rayu a garin kuma ya kwanta a garin. To ya nuna cewa lallai garin nan ba zai zama ɗaya da wani ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani kwararo da ka gani a Madina, hanya da ya shigo garin Madina, to ni Allah na ije mala'iku a wurin. Da wani zai gwada yakan Madina da ya ga mamaki. Wannan hadisai ne ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wannan kuma duk da suna da amfani, amfanin giya shine mai wancan abin da muka faɗa da kuɗi da ake samu. Amfanin caca ita ma ana samun kuɗin banza da ita. Wani na shiga cikin farin ciki, wani ya kuka. To amma tare da wannan amfanin, kan kuma ta ayoyin na gaya muku sun zo ne suna cire ma mutane son shan giya a hankali, ba lokaci ɗaya ba, kamar lallashin zukatan muminai Allah ta'ala yake yi. Domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Maka ya ce shan giya haramun ne, caca haramun ne, yanda suka saba da ita ba za su karɓi musulunci ba, gaba ɗaya ba za su iya yin musuluncin ba. Kamar yadda ba Zazzagi ya saba da fate ne ko ba Kano da gurasa. To kaga yanzu ka raba su da wannan ai da aiki. To shine Allah ta'ala ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma sai dai zunubin da ke cikin su, wannan ladan da wannan kuɗin da ake samu da jin daɗin, zunubin da ke ciki duk ya shanye su. Yana haifar da fitinar da tafi wannan amfani na kuɗi da ake samu, saboda suna kare mutum ga barin ambatan Allah. Bayan da za a mutum ya tatil da giya kuma ka gan shi asalin a masallaci. Na ga bidiyon wani mutum da ya sha giya yana maye, yana maye, da ya faɗi amai kawai sai alade ya zo yana shan amai yana lashe bakin shi. Sun zama 'yan uwan juna, sun zama 'yan uwan juna. Aga wannan ba daidai ba. Allah ya shiryar da wanda suke yi. To wannan yana hana mutum a shan giya, yana kuma hana shi ambatan Allah. Sannan daga ciki suna jefa gaba da ƙiyayya tsakanin mutane, yayin da za ka ga cewa ana halaka dukiya da hankali a cikinsu, ana halaka hankali a cikin shan giya, ana halaka dukiya a cikin yin caca. Haka malamai suka faɗa. Sai wannan ya zamto wannan ayan shimfiɗa ne Allah ya fara yi na somin taɓin cewa zai haramta shan giya ɗin, zai haramta shan giya ɗin. Domin wannan ayan ita ce aya ta biyu, ita ta sauka sauka ta biyu daga cikin ayoyi guda huɗu da suka sauka, ta hudun ta haramta shan giya. Wannan ita ce ta biyu wanda ta sauka take magana game da abin da ya shafi asalin wato shan giya. Domin ta farkon Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita ne a garin Makka a cikin suratin Nahli, lokacin da Allah ta'ala ke mamuminai bayanin cewa ga abin da yake halal shine abin da shari'a ta ce shine halal, abin da yake haram shine abin da shari'ar musulunci ta ce wannan abin haramun ne. Shine Allah yake kawo mamuminai dalili yake cewa wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Suratul Nahli aya ta 67. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kuma daga cikin 'ya'yan dabino da kuke samu akwai tsimi da ake na dabino har ya zama giya, kamar yadda mu ma ana ake amfani da in za a yi burkutu da dawa nake ga ake ko a jiƙa shi har ya zama abin da ya zama.
Karka ce har sai ya kai bayanin in details, wani zai je ce zai gwada. Kawai da shi ake amfani a yi abin da Allah bai so, ka kyala mutane a nan. Inda abin halal ne sai kai bayani. Ana fata mun fahimci wannan. To wannan sai ya zamto su suna amfani da dabino da inabi. Mun san inabi, sukan bashi ya tsami ya kaza inda zai iya bugarwa, sai su hada. Idan suka yi, Allah ce tattakhizuna minhu sakara, wanda daga gare shi ne kuke riƙon abin da ke sa ku kuke yin maye, kuke mai da shi giya. Kun ga da Allah ya ce suna mai da shi giya, sai bai yaba musu ko ya soke su ba, kawai ya ce kuna mai da shi giya ko? To amma gaba sai ya ce wa rizqan hasana, sannan kuma kuna yin abin da ba giyan ba, kukan siyar da shi ku samu arziki mai kyau. Sai Allah ya yabi arzikin, ya yabi kasuwancin, amma kuma bai yabi giyan da suke yi ba. Me wannan yake nufi? Duk mai hankali zai fara tunanin, ah to shi me yasa Allah bai ce ma khamru hasanan ba? Laifin mai giya yi, anya giya yana da fada a wurin Allah? A giya bai da matsayi, shi yasa ka ji ba a yabe shi ba. To tun daga nan wannan ya sanya Allah subhanahu ta'ala ya siffanta kasuwanci da abu mai kyau, tunda ana siyar da inabi, ana siyar da dabino, a samu dukiya ta halal, amma kuma ana iya amfani da shi ta wani wurin a samu zunubi. To amma tunda Allah bai haramta ba a lokacin, shine sai ya shiru, bai yi hani akan wannan ba. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance yana daga cikin wanda suke yawaita tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da giya. Za mu ji a gaba kaɗan. Wannan ita ce aya ta farko suratul Nahli da Allah ya bayani akan, ya ce ana yin giya da dabino da kuma inabi, sai ya ce kuma ana kasuwanci da su a samu alheri mai kyau. Kaga ana fifita kasuwanci akan mene? Shan giya. To sai na biyu shine ita ce wannan aya da muka karanta cewa suna tambayanka game da giya da caca. To su waye suke tambayan? Wanda suke tambayan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka taru wata rana suka je suna tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin masu tambayan na akwai Umar bin Khattab, akwai Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare su. Suna zuwa suka je suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin giya ne? Suka ce, ya Rasulullahi, innaha mudhhibatun lil aqli muslibatun lil mali. Yace manzo Allah, giya fa duk wanda ya sha hankali babu, dattijo ya ta wasan shi ta shirme kaman wani yaro, sannan kuma gashi tana halaka dukiya, duk wanda ya fara ta sai mu ga ya tsiyace. Abin da take kenan. Kuma daga cikin sharrin kayan maye, idan ba sa mutum ya zama ɓarawo ba, sai ya koma yana bin mata. Duk wanda ka sai yana da wannan ɗabi'an, to sai ka ga na'am ko roƙo. Haka ne, tabbas, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, na yadda da wannan 100%. To kaga wannan abu ne wanda bai dawo da mutuncin mutum. Roƙo da kuka faɗa, mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yadul ulya khairun mene ina yadus sufla. Hannun da ke ɗagawa ya bayar ya bi wanda ke ƙasa yake amsa a matsayin mai kaskanci. Allah ka tsare mu kuma ka azurta kowa da halaliya. To shine suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tana fa tafiyar da hankali, tana tozarta dukiya. Suka ce, ya manzo Allah, ba fa a nan ta tsaya ba, wa halakul lil badani wad din, duk mai shanta bai yin lafiya. In aka wani nisan zango sai ka ji an ce hanta ta lalace, mutum shikenan sai fara ramewa, sai mutuwa. Sannan kuma haka nan addini, mutum ya yi maye, an yi sallah bai san an yi ba, an yi kaza bai san an yi ba, addininsa duk mutane ba za a iya karɓan ko shaida daga wurinsa ba. Mutumin da aka sai yana shaye-shayen kayan maye, wa zai yadda ya ɗauki ‘yarsa ya bashi in dai shi mai mutunci ne? Wane ne zai zo a yi shaida, za a yi shaida, ya ce shaida na shine wane, kuma mutane kai su kalle ka cewa ka san mutanen kirki? Za ga kowa zai rinka kauce mishi, kuma ba wanda zai so a ce rayuwansa ta koma irin wannan rayuwa. To shine sai zamto suna sake tambayan shi karo na biyu game da caca. Wannan cacan da suke magana shine duk dangin abin da ya shafi karta da suludo. Yawanci abin da nasosi suka zo da shi kenan. Dara shine a sa abu a nan ko a ɗauke wancan, a tura wannan, ko a kaɗa wannan a watsa, a jira lambobi. Shine dai lido abin da mutane suke yi da irin wannan game ɗin. Akwai game ɗin da ba ka iya haramta shi ba, to amma dai waɗannan games ɗin Allah subhanahu wa ta'ala baya son su. Wasu malamai ma sun ce yana hana ruwan sama. To kuma wallahi abin da zai baka mamaki, matasa fa ku yi haƙuri, yana daga cikin abin da aka jarabe wasunku da shi. Wasu da an ga watan Ramadan sai je su siyo lido.
Da ma ka daina sayarwa, yanzu sai ake yi a waya, sai aka mai da shi ana kai da sani ban faɗa ba. Da Allah ka kuyi downloading, ku bar musu abinsu. Kun fahimci maganan? Eh, da kila wani bai sani ba, ai a bakin mu zai ji. Astaghfirullah. To shine da bai dai da kyau, Allah baya so. Wani kuma zaka ga karta what za su je su siyo, ana ganin wata shi sai je ya siyo karta sai ya zo. To duk irin waɗannan. Sannan kuma ya shafi al'azlam wanda za mu ji a Suratul Ma'ida, shi kuma caca ne na jefa mashi, idan ya soki kaza to kaza, in kaza kaza da sauransu. To kaga wannan ba shi da asali. Shine almaisir din da suke tambaya, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu dukkanin waɗannan ba su halarta ba. Allah ta'ala ya saukar da irin wannan. Wannan cewa cacen da aka faɗa ya shafi dukkan abin da wasu za su zo, kamar yadda na faɗa, wane ya sa kuɗi, wane ya sa kuɗi. Amma banda wancan, ba dukkanin gasa ne na wani ya sa kuɗi wani ya sa aka hana ba. Ku kiyaye, a shari'ar Musulunci akwai gasa, competition ɗin da Musulunci yake so kuma ma ya yarda da shi. Competition ne waɗanda suke guda uku. Na farko shine tseren doki, musabaqatul khayl. Musulunci ya yarda da wannan. A zo a gwada tsere, a tsere a doki, wanda ya tsere za a bashi kaza, shine champion. To wannan shi Musulunci ya yarda. Don haka wanda suke tseren doki su ba su cikin haramcin da Allah ya faɗa a nan ba. Sannan wal ibil, da wanda suke yin tseren raƙumi. Sannan kuma wasaham, da shine mashi, koyan harbi. A zo a yi competition ɗin koyan harbi, wannan Musulunci bai hana ba, saboda yana taimakon su wurin koyan jihadi fi sabilillahi. Kuma jihadi, a tambayi jami'an tsaro, su sun sani, har yanzu a yaƙi akwai wurin da suke aje tankansu su hau dawakai, su hau doki su tafi yaƙi da shi. Saboda me? Saboda akwai wurin da mota ba za ta iya shiga wurin ba, amma doki zai iya shigan maka. Shi kuma doki yana da ƙarfin mutum 40 ne shi kaɗai, kuma zai iya maka kwana 4 ko fiye da haka bai ci komai ba, kuma ƙarfin shi bai ƙare ba. To in ko mota ne, ba za ka yi kwana 4 kana tafiya ba ka nemi man fetur ba, ko kuma ya zamto kai kaza. Sannan kuma shi doki in wahala ya wahala, za ka iya koran shi ka ɓoye, an jima ka kira shi ya zo ku tafi, kuma ba zai baka kunya ba. Daga cikin alkawarin da doki ke da shi, in dai ba shi ne mugun da ya je hoka da kanshi ba, yana sane, in dai faɗowa ka yi a gadon bayan shi, to ba zai tafi daga inda ka faɗi ba. Don haka ko ya san ka faɗi, to zai tsaya a nan inda ka faɗin, sai dai ko in ka ɗauke shi ko wani ya zo ya ja shi. Shi yana da wannan alkawarin. Masana harkan barga za su san abin da nake faɗi. Allah ya taimake mu. Yawwa, kar ku tambaye ni game da doki kuma, an gama. To wannan da Allah ya ce kul, ka ba su amsa da cewa ai kul ɗin nan ka ce, ai ma'ana ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikinsa akwai zunubi, shine da muka fassara a ciki. Wannan yana daga cikin laifi ya zamto a mataki na biyu da Allah ya burin haramta shan giya. Sai mataki na uku. Mataki na uku ita ce ayan da ta zo a cikin Suratin Nisa, ayan da Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Idda ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye har sai kun san abin da kuke faɗi, ya zama kuna cikin hankalinku. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan aya suka ce ta sauka ne lokacin da sahabbai sun kasance suna shan giya. Idan lokacin sallah ya zo, suka yi sallan isha'i, sai su sha giya abunsu kawai, sai kuma zuwa asubahi, tunda Allah bai haramta shan giya ba a lokacin. Idan lokacin sallah azahar ya zo, lokacin maye ya sake su, sai su sallah azahar. Suna shan giya ne a lokaci biyu, da sun yi sallan isha'i sai su sha, zuwa asubahi ta sake su. Idan an yi asubahi su ƙara sha, zuwa azahar ta sake su. Tsakanin azahar da la'asar sai su ce ba lokaci, a haƙura. Magariba zuwa isha'i su ce ba mu sha da azahar zuwa la'asar balle wannan, a haƙura. To kaga sun fara sabawa da rabuwa da ita. Kaman kai ne yanzu, azumin Ramadan da kake yi, yin sitta Shawwal baya maka wahala. Idan daga gama Ramadan zaka ɗora sitta Shawwal, zaka ga nan da nan ka gama su, baka takura ba. To amma idan ka bari hajiya ta maka girki, ka kwashi girki kai rige, sai ka ji tana ce maka yau fa saura kwana 4 fa baka gama ba fa, ana bin ka uku, sai ka ce ikon Allah, to Allah dai ba mu iko, ka riga ka sake. To amma idan yana jikinka, Za ka ga ba zai maka wahala kamar yadda ake jin tsoron hakan ba. To shine sai wannan aya ta sauka take magana akan cewa kada su rinka shan giya alhali suna cikin maye. Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shine ya haɗa walima, ya kira mutane, ya tara abinci nau'i daban-daban. Dama shi mai dukiya ne. Yana daga cikin hanyar da ake zuwa aljanna ciyar da mutane abinci. Haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa, in dai kana ba mutane abinci to zaka shiga aljanna babu wahala. Tadkhulul jannata bi salam, haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Za ku shiga aljanna ba tare da tsangwama ba. A tashin farko Allah zai ce ku wuce saboda kun ciyar da bayan Allah. Allah ya ba mu iko. To shine sai Abdurrahman ibn Auf ya tara abinci nau'i masu kyau, sannan kuma ya sa aka kawo giya tulu-tulu, giyan ma irin ta alfarma, tunda ba haramta ba, aka zo ma mutane da shi. Ai mala ana kawo fasharib, suka sha giyan nan, sai kawai maye ya ɗibe su, aka dinga sambatu mala, ana ta sakin layi. Sashin su wanda ba su sha giyan ba sosai sai suka ce to magariba fa ta yi, za a yi sallar magariba. A wata ruwa aka ce liman ɗin ma da ƙyar ya miƙe tsaye. Kai da jigo ka san za a yi sallah da tangimi ke. Kira kira ke aka ji wani alhamdu lillahi rabbi. Kaga wannan kai da ji ka san ma ka san musamman a ce za a jawo ya ayyuhal ladina amanu, ai ba za a gama sallah ba. In ba sa ba ma wani sai aka ce dhalin, sai ce dai yayi daidai. Abu ne mai sauƙi. Ko in ta kure ce kai wace aya ce ta gaba, ya ce to kai jawo ta kawai, ba wani yawa ne waye. Wannan duk maganar su ne. Ya Allah ka shirya, ya Allah ka shirya. To shine aka zo da za a yi sallah, kawai sai limami ya miƙe malam, sai ja suratul kafirun. Da zai karanta suratul kafirun, ya farkon ayan yake? Qul ya ayyuhal, sai gaba me? La a'budu, la a'budu. Kawai liman da ya zo kawai share la, ya ce a'budu mata abudun. Maimako ya ce ba na bauta ma abin da kuke bauta ma, sai ya ce ina bauta ma abin da kuke bauta ma. Kun ga al'amari ya lalace. Jin haka ya faru, ai fa sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya da ya ce idan kun tashi yin sallah kada ku kusanci salloli guda biyar alhalin kuna cikin maye. Ku zamtau cewa mayen nan ya sake ku a cikin dare, kuma in a yini ne shi ma ku tabbatar ba ku a cikin maye. Shine abin da ayan asalin wato take nufi. Wannan ita ce aya ta uku da ta zo take ɗaukan matakin haramta shan giya. Sai aya ta huɗu. Aya ta huɗu ita kuma Sayyidina Uthman ibn Malik ya shine ya kira shi ma tasa tawagan gayyatan. Sahabbai suna irin wannan. Kawai za ka ji an ce gidan wane ya ce yau akwai cin daɗi, kowa ya zo, kada ku ci abincin dare a gidansa, za ku samu al'asha. Har yanzu ku ga Larabawa haka suke. Har yanzu Larabawa jikokinsu haka ɗabi'ansu yake. Ni a haramin Makka na san wurin da mutane ke zuwa da abinci, lafiyayyen abinci Larabawan nan, sai su rinka cewa, amma fa a da ne, 2016 ne, yanzu kam kowa ina ga yin wannan ta ci shi ba. Sai su zo su ce maka, su ɗauke ka aiki, ga abinci da nama da komai sun aje da laban, sai don Allah ka je, duk wanda ka samu ya zo ya ci abincin nan za mu biya ka riyal 10, riyal 20, haka suke biya. Kai agent ne kawai na kawo wanda zai zo ya ci daɗi a wurin. Wala Umar, na ka ɗago kai ne, ka ji abin daban ne ko? Wallahi haka suke yi, wallahi haka suke. Za su ce maka billahi alaik, ina gama ka da girman Allah, ko ba duka za ka ci ba, ka zo ka ci wani abin san na ciyar da daifur Rahman, haka suke cewa, baƙon mai rahama, saboda ni ma ina so Allah ya yi min rahama. Mun fa yanzu sace mutane ake malam, ba abinci ba, har tukunya sace ta ake yanzu. Wallahi sai dai yara su mokaɗa ta su kai ta kawai ai kwandemin a auna nauyinta. Wannan wani irin bala'i ne. Wallahi zai ce maka in ka gayyato mutum ya ci, kowane mutum ɗaya da ya zo ya ci, kai da ka kawo shi ya ci, kai zai biya ka ladan ka taimaka mai, ya samu lada. Wani sai ya je ana nafila ce ina aini agent ne kawai malam, sai na tara kuɗi, sai ta nemo mutane, sai yo gayyan mutane. A raina na ce wannan ran da ya ci karo da 'yan Najeriya ya daina biyan agent. Wallahi wani in ya zo ya fara tarewa, in ya buɗe ciki sai abin da Allah ya yi. To Usman bin Malik shi ya kira jama'a. Daga cikin waɗanda ya kira ɗin nan a cikin sahabbai akwai Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu.
Suka zo, da suka zo suka ya gayyato su mutane, shi Sa'ad din, amma shi Sa'ad din shine jagoran mutanen. Da suka zo sai suka ci abinci suka ƙoshi, sai kuma aka kawo musu giya. A lokacin ba haramta shanta ba kamar yadda kuka sani, sai suka sha. Lokacin da suka sha, malam, kawai sai suka bugu da maye, suka bugu da maye. Da suka bugu da maye sai ta khasamu, sai suka yi faɗa in faɗa na rikici. Aka ce husuma shine mutum ya faɗa ma baka, ka faɗa mishi baka, cacan baki. Suka fara cacan baki a wurin saboda suna buge. Wata zarabu, sai sashin ya fara dukan sashi da makami. Wannan dukan da suka yi kawai sai hankalin Sayyidina Umar ya tashi. Sayyidina Umar da ya ji labari sai zo ya ce, Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafiya. Allah sarki, ka ji manya, kai da jin maganan ka san ogaye magana. Ya ce, ya Ubangiji, ka saukar mana da wani bayani mai warkarwa game da giya wanda kowa zai gamsu ai watsi da ita. In ji Sayyidina Umar ba. Shikenan sai Allah ta'ala ya saukar da aya ta ƙarshe ta suratul Tahrim. Aya da ta zo ta ƙarshe tana haramta shan giya. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir. Ya ku waɗanda kai imani, lallai giya da caca da al'ansab wal azlam, su ma nau'in caca ne, shine wannan da ake harba kaman cowboys da waye, zaka ga suna irin wannan a sa wani cycle a nesa a zo ana jefa aro ɗin nan, shi ma nau'i ne na caca da Allah ya haramta. Allah ta'ala ce rijisun min amali shaitan, gaba ɗayansu datti ne na daga aikin shaiɗan. Fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, ko kwa rabauta. Ai ma'ana kuka yi haka Allah zai rabautar da ku, ku samu aljanna. Innama yuridu shaitan, lalle abin da kadai shaiɗan yake so shine ya jefa gaba da kiyayya a tsakaninku a cikin abin da ya shafi giya da caca, ku zo kuna kin junanku, wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala, sannan ya hana ku daga barin sallah da kuma ambatan Allah. Sai Allah ta'ala ce fa hal antum muntahun. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ya ce lokacin da wannan ayan ta sauka za a yi biki ne ma a garin Madina, an yi odan giya tulu-tulu malam, giya mai ɗan karen tsada, ga naman jaki, an shigo da jakuna nau'i daban-daban, za a ci daɗi. Kawai sai Allah ya saukar da wannan aya ce duk a bari. Shine da ayan ta sauka sai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Umar kawai sai aka ji sun fito suna cewa intahaina rabbana intahaina, ya Ubangiji wallahi tallahi daga yau ba za mu ƙara shan giya ba. Kuma tun daga wannan ranar har yau duk wanda ya sha giya, ina ma rantsuwa da Allah, in dai a Madina ne a ɓoye ya sha ta, kuma idan aka kama shi wallahi ina in biya wasa ba a ranar sai ya kwana a lahira, sai ya kwana a lahira. Tun daga shekara 1000 baya har zuwa yau. Shi yasa Allah ya ƙara ma Saudiya albarka. Da Najeriya za a gwada da mun zauna lafiya. Ƙwaya a airport, ina san lokacin da a Jidda akwai wani keji da suke ajewa a airport. Duk wanda ka ga an sa shi a wannan kejin, in ka je wuce aka ce Allah ji kanka da rahama, wallahi dan lahira ne ba dan duniya ba, sai sun kashe shi. Wani keshi ne, sisi ne, condemned criminal ne suke sa a ciki. Duk wanda ka gan shi a kejin to ya shiga musu da ƙwaya ko ya shiga da wiwi, sun auna nauyinta ta kai kaza, ko koken ko ƙwaya ko kaza, an gama. Kuma kullum ƙirƙiro hanyoyin da za su iya ganewa suke. Akwai wanda ya zo gaba ɗaya suka rasa gane ina ƙwayar take. Suka yi suka yi, akwai koken jikin shi, sun tabbatar akwai, amma ina take. Shine kawai da aka zo, mace ce ma aka tambaye ta ga case ɗin wani an karasa ganewa, amma definitely kwamfuta ta nuna akwai ƙwaya a jikin shi. Ta ce okay, ya shiga injin ta gani. Yana shiga ta duba ta ce ya fito. Yana fitowa ta zuba wani ruwa a kofi ta ce a bashi ya sha. Yana sha cikin shi ya murɗe, ta ce a sa mai hankom a bishi bayi. Kawai sai ya kashin kwayan, ta ce shikenan, ku wanke ku auna kilo nawa ne, sun isa a kashe shi ko hukunci za a yi mai. Abin da suke kenan, ba ni matsala. Akwai wanda na gani a gashin kai, bai kamata ma yana faɗi ba, amma ka gwada wallahi zaka ji ba daɗi. A gashin ina irin hulan gashi ɗin nan da ake ɗorawa a kai, kun san har maza suna sa shi na ƙarya, attachment nan ya zuba su. Wallahi da suka zo suka bi suka yi ba su gani ba, kawai sai suka saki kare. Akwai karnukan da ake musu wannan training din. Kawai suka ce zo, yana zuwa kawai suka saki karen, suka ce makaran ya caje shi. Ya duba ya duba, kawai zo sai kan shi ya ce nan ne, suka ce a yi mai aski. Ana fara askin sai ga ɗinkin, suka sa reza suka farke suka kwaso.
Kuma aka auna ya kai nauyin a kashe shi, wallahi kashe shi suka yi, ba wani matsala, ko ɗan waye za su kashe shi. To mu yanzu daga cikin illan maye a wannan gaban, ba wanda hukuma, ba wanda zai iya maganin matsalar maye sai gwamnati. Kuma wallahi duk wanda ya maye ya buge ɗan wani ya kashe, na rantse da Allah in kai shugaba ne, ran alkiyama sai Allah ya hisabin jinin wanda aka kashe da kai shugaban da baka hana ba. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Waqifuhum innahum mas'ulun, haka Allah ya faɗa. Daga cikin matsala da muke fama da shi a ƙasar nan na illan maye, duk masu sai da wannan ƙwayoyin suna da ubannin gida a sama. Za ka ga yaro yana kafaɗa kemis. Wannan kemis ɗin, ku yi haƙuri masu yin na asalin, ba ku nake nufi ba. Za ka ga mutum yana ɗaure da jarin fa dududu bai wuce na 6,000 ko 7,000 ba, gaba ɗaya ƙwayan da ke maganin, amma kuma da yake ƙwaya ce a ƙasa, inda ma za ka ga yana aje magani yana sayarwa, ba wurin da marasa lafiya sai magani ba ne. Za a zo ƙasanta duk ƙwaya ne. Kana zuwa, ni a kusa da unguwanmu akwai yaron da NDLEA suka zo da bindigogi malam. Ka san daga cikin rahaman da Allah ya mana kuma ta wani wurin, NDLEA da kake gani suna daga cikin ɓangaren ma'aikatan da ba su lalace ba, sai dan an fi ƙarfinsu. Ba wai na nufin babu gurɓatattu a cikinsu ba, amma gaskiya ni a iyayen da na san aikinsu suna kamantawa ƙwarai da gaske fiye da sauran ɓangarori. Ƙwarai da gaske. In kaga sun zo kama mutum, kar ka matsa cewa sai ka kare shi, ka bari su tafi da shi, sai ka bi sawu ka ji. In na beli ne za ka shiga, ka shiga. In ka ji ya kira mu kan shi ruwan da ba ka iya ba, ka ce ala kyauta. Amma in ka ga ma'aikatan fatauci da ƙwayoyi sun zo wuri, to kai shiru. Galibi ba su cika zuwa ba sai sun gama bincike. Kuma da wuya kaga sun diramma mutum alhalin ba shi da laifi, zai wahalan gaske, zai wahala, sai dai in kuskure na yau da gobe wanda ɗan adam da iya yi, amma dai gaskiya ba su cika kuskure ba. Wallahi yaron nan haka suka taho suka kama shi, kuma dama kowa ya san shi, sana'ansa ce. Suka tattara ƙwayoyin fa, in ka gansu gwanin tashin hankali, da suna fasa shagon suna ɗiban kayan. Wallahi kawai da wani ya riƙe shi, jami'in tsaron, sai na ce mai, "Malam, kakkaɓata min riga." Ka ji ba, ka ji yana gaya mishi, yana cewa, "Malam, kakkaɓata mun, ba mota ba ne, a buɗe min mana in shiga." Jama'a an zagaye, ina wurin a gaban idona. Wallahi ya ce, "Jama'a, zan dawo kuma dan kaza kaza mutum in na dawo ya hana ni." Da bindigogi aninsu da motansu aka ja shi aka tafi. Wallahi yaron nan malam bai kwana ba sai da ya dawo unguwan nan, kuma a ran da ya aka fara gyara mai rumfan nan. Da muka bi diddigi me ya faru, wane ne ogan shi, wane ne ogan shi. To na rantse da Allah sai Allah ya maka hisabi da al'umman da kuke cutarwa da ƙwayoyi. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ba kawai ku zo ne ku ci zaɓe ku tara ƙuri'un jama'a ku yi gaba ba, sai Allah ya tambaye ku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Duk wanda yake shugaba wanda wasu al'umma ke ƙarƙashin shi ake harkan maye, bai sa ƙarfi na gwamnati ba, ya hana, an nema ma matasan nan sana'a sun yi, an hana harkan maye, to wallahi zai sha mamaki. Na taɓa zuwa wata jiha daga cikin jihohin ƙasar nan, lokacin da muka je gab da magariba, muna sauka ma za a shiga sallar magariba, ina ga Malam Habibu kana ciki ko Malam Kabiru, da Malam Kabiru ne. Muna zuwa na ga wasu dattawa za su shiga masallaci, suna ta ina musu sallama, amma su farin ciki da murna ma ko ba su ma kalle ni ba, ba su ma gane mu ne ba. Mun fakin ɗin mota muna sauka muna sallama, suna tafiya suna kai Allah mun gode maka, Allah ka ƙara nuna mana, Allah mun gode. Da suka waigo muka yi mun sallama, sai na ce musu muna ta sallama kaman ba ku ko dai biki ake ne kuna ta raha haka, muna ɗan raha da su. Sai suka ce wallahi malam, ai mu wannan abin da ya faru ya fi mana biki, mutuwa aka yi. Sai ce ah, mutuwa kuma da murna? Suka ce wallahi mutuwa ne, duk garin nan ba wanda baya murna. Sai na ce wane ne haka? Suka ce wallahi wani yaro ne tun yana matashi. Suka ce yara sun haukace a garin nan da yawa sanadiyan shaye-shaye, wasu sun zama barayi, kuma duk shi ne ummul khaba'is, shi ya koyar, shi ke fataucinta, shi ke kaza. Suka ce yanzu yana hanyar Kano zai taho, ya hatsari, ya raga-raga, naman shi ma bai ɗauku an kawo shi garin nan ba. Na ce musu nima ina taya ku murna, ina abin farin ciki ne, ya lalata 'ya'yan jama'a, ya yi kaza, ya yi kaza. To duk wannan ya je ya dawo, gwamnati dai ita ce ƙarshen magana, gwamnati ita ce ƙarshe. Kuma mun faɗi wannan saboda musamman gwamnatin 'yan siyasa, kuna daga cikin waɗanda kuke da girman zunubi a wannan babin.
Ko kuke ɗaukan ƙwaya dula-dula ku ba 'ya'yan jama'a a lokacin da ba ku ba su wiwi dula-dula, ku ba su ƙwayoyi, mahaukatan ƙwayoyi, ku fita bangan siyasa da su. Akwai ɗan siyasan da ɗan daban shi ya sara zai buga mai waya, ya ce uga ta kwaɓe fa, na aikata mawa ne. Sai ce a ina ne? Wuri kaza. Sai ce wuce police station. Haka yake cewa, wallahi haka suke ce musu, ka wuce police station. Yana zuwa za a ce police ku riƙe shi kwana 2, in ta lafa ku sake shi, ko ya tafi Lagos in yi kwana kaza ya dawo. Haka suke, ya je kwana a ƙasan gada, wallahi haka suke. Saboda kana tara su saboda bangan siyasa. To mala'iku ma bangan azaba suke, kuma Allah zai tambaye ka. ‘Ya'yankan nan da kake so ka ci zaɓe su ji daɗi, su ma waɗannan da kake ganin su dan ba su yi karatu ba, wawaye, kake taya su wawanci, sai Allah ya tambaye ka, dan kai shugaban su ne, kai shugaban su ne. A unguwanmu na ga bangan siyasan da aka zo yi, wani ya ɗaga hannu ya ce ƙarya ne, wani ya ce sai wani, wani ya ce ƙarya ne, wani ya ce baka isa ba. Wallahi da ɗaya ɗaga adda sai da ya datse hannuwan shi gaba ɗaya, hannun shi ya faɗi ƙasa. Kuma ya ɗauki ɗayan hannun ya ɗaga ya ce ƙarya ne, da ɗayan hannu ya ɗauki sararren ya ce ba isa ba. Kai ka so ba hankalin shi yake ba. Ina karatu a masallaci na gasan da abin ya faru. Na tafi Gwaba Road, masallacin Zaid bin Thabit, muna darasi, kawai na ga jama'a na wucewa da magariba suna gangara wurin makabarta. Na ce waye za a jana'iza da dare? Aka ce wanda aka sara ɗazu ne ya mutu, za a kai gawan shi. To na farko, kai dan me za ka walakanta kanka su mai da kai farautan siyasansu? Duk abin da suke baka, la yusminu wala yughni min ju. Duk abin da za su baka, Allah ya baka wanda ya fi shi, shine imani. Ka ƙyale su, ka fita harkansu, ka je ka koyi sana'a. In baka da jari, sana'a kasuwanci kala biyu ne. Akwai na services, akwai abin da ƙarfinka za ka sa kai kasuwanci da shi sai ka samu kuɗi. In ka samu kuɗin da amfani da ƙarfi sai ka tara capital, saboda na services ɗin yau da gobe jikinka ba zai iya ɗauka duka ba. Sai kai amfani da ƙarfinka da lafiyanka ka tara kuɗin da za ka samu capital ɗin da za ka yi kasuwa. Kuma kar ka raina kasuwa. Shi kasuwanci sanadi ne, ba shi ke arzikin ba, kawai sanadi ne shi. Za ka iya, na san telan da ya zo na bashi ɗinki na, wallahi yanzu ya fi shekara kusan ɗaya, ɗinki na set 13 a hannun shi, har yau bai kawo min ba, har yau. Kuma daga cikin dalilin shine yana cikin ɗinkin wani ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo rali garin nan, ya ce yana neman tela ƙwararre, kawai sai na taka sawun ɓarawo sai aka kai shi. Tunda aka shaƙa mishi dala shi kenan na nemi kayana na rasa, har yau, har yau bai dawo min da kayana ba. Ba tsoron Allah. Wallahi kayana set 13 ko masu tsada haka ne ya tafi mun da su. To kaga wannan shi ma wani ƙaramin ɗan ƙwayan ne yayi. Amma dai abin nufi ku nemi sana'a, ba kuma sana'a da zaka samu ka wulaƙanta wani ba ko kai kaza. Allah ta'ala ya mana albarka baki da yan uwa. To wannan dai kusa a taƙaice shine abin da wannan aya ta kunsa. A ƙarshe zan rufe da hadithin da ɗazu na ambata muku, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah ya tsine ma mutane asalin wato guda 10. La'anal islam fil khamri ashara. Allah ya tsine ma mutane 10 masu mu'amala da giya. Na farko shine asiruha, duk mutumin da ke tatsa giyan, mai kamfanin ko wanda yake da tukunyan da yake yin burkutun, duk wanda yake sana'anta giyan yake maida ta kaman juice ɗin nan mutane su sha, Allah ya tsine mishi albarka. Menene ma'anar la'ana? Shine al-bu'd anir rahma. Allah ya tura mutum ya bar rahama, ture wanda ba ma zai dawo ba, ballantana Allah ya tausaya mishi. Sannan sai na biyu, wanda ya nemi a bashi giyan, wanda ya nemi a yi masa giyan, ya yi oda, ya yi odan giyan, ko ya ce a yi masa irin nasa iri kaza. Wa sharibuha, sai kuma wanda yake shanta. Duk wanda ya sha giyan duniya to ba zai sha na aljanna ba, sai dai idan tuba yayi. Don haka ƙofa ɗaya da ta rage ma mai shan giya shine tuban ma Allah, ko mai shan duk wani kayan maye ya tuba. Idan mutum ya tuba, Allah zai yafe mishi kuma zai karɓi tubansa kuma zai bashi na lahira. Amma duk wanda ya zo yana sha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya dawwama yana shan giya ya mutu yana shan ta, lam yashribha fil akhirah, ba zai taɓa shan ta a gidan lahira ba, ba zai ganta ba. Haka Imamu Muslim ya ruwaito a hadithi na 2003. Duk wanda yake shan giya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu bai tuba ba, to ku sani ba zai sha na aljanna ba. A lahira sai dai ga ana sha, kuma wanda za su sha na lahira masu tsoron Allah ne. Shine faɗin Allah, matsalul jannati allati Wa'ida almuttaqun fiha anharun, har ƙarshe abin da Allah ta'ala ya faɗa. Na gaya muku mutum na uku daga cikin wanda aka tsine musu ko a cikin masu mu'amala da giya. Wanne ne na farko? Wanda yake yin ta ya maida ta tsimin. Na biyu fa, wanda mai oda, mai sa ai masa. Na uku shine wanda yake sha. Na huɗu shine wanda yake raba ma mutane suna sha, ko da shi bai sha, Allah ya tsine mai albarka. Kuma Qur'ani ya nuna wannan: wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ce ku taimaki juna wurin biyayya ga Allah ne da tsoron Allah, amma kar ka kuskura ka taimaki wani a wurin sabon Allah. Da haka duk wanda ya shayar da wani giya, yanzu akwai manyanmu musamman 'yan boko, sai ka ji mutum ya ce, "Ok, ai ka san wannan bikin akwai Christopher zai zo, akwai Ezekiel, Michael ma ya ce he's on his way, so it's very shame to me a ce ya zo babu wine." Yana dan wani Hausa uku, yana jefa Turanci ɗaya, alhalin ko Fatiha bai iya da kyau ba. Haka mutum zai zo yana maka, yana wani kwambarewa, yana turo ma, yana tura shari'a, yana turo ma duniyanci. To wani sai ka ji ya ce a aje giya a fridge, wani har a ofis ɗinsa ba, har a ofishinsa. Wallahi ni an faɗa min, na gani da idona, shugaban barikin sojojin da aka yi mai nasiha game da kawo giya a ba sojoji, sai da ya kori wanda suka yi nasihan daga aiki, sai da ya kore su. Ya kuma zo ya ce ma wanda kafin a kawo shi kujeran aka hana a yi lissafi, zai odan giyan a kawo, ba yanda za a ce soja abin da ake so babu giya babu mace. Wannan gaskiya ne kila a duniyancinka, amma a lahira wallahi wuta ake zuwa. Saboda haka sai mutum ya zaɓa abin da Allah ya zaɓa mishi. Ko arna masu hankali ba sa shan giya. Duk arnan da ya san mutunci bai shan giya. Za ku gani ba su sha, ba su sha. Duk wanda yake ji yana da mutunci, arne fa da bai ma Allah sujada, wallahi bai shan giya. To ina ga musulmi? To duk wanda ya shayar da wanda suka sha giya, ya sani cewa Allah ya tsine mishi. In aka ce Allah ya tsine mai, shine ba zai ji ƙanshin aljanna ba, shine ma'anar la'ana. In ko aka ce mutum ba zai ji ƙanshin aljanna ba a hadisi ko a ayan Qur'ani, abin da yake nufi tazaran shi da aljanna ya kai tafiyan shekara 500. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna rihaha yujadu min masirati kaza wa kaza. Ana jin ƙanshin aljanna tafiyan shekara 500. Duk wanda ya shayar da wasu giya, to ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Sai mutum na nawa? Na biyar, wa hamiluha, wanda yake dakwanta, yana da mota ko yana da napep ko yana da mashin, a ce gashi nan sabon tasha za ka kai, akwai club ɗin wane a nan za ka aje crate kaza wuri kaza, ko wane yana da motoci za a ɗauki crate 1000 kaza akwai gari kaza. Duk wanda ya ba da wani abin hawan shi aka ɗauki giya da shi, Allah ya tsine masa albarka. Abin fa ba ƙarami ba ne. To wannan wal mahmulati ilaihi, sai wanda aka ɗauka aka kai mishin, ko da ba sha yake ba, ya ce ai ni na zuba kuɗi na ne, abokanmu ne suke yi, ba ma ni ba ne, kawai na sa jari na ne, amma ko ganin giyan ma ba na yi. Su ɗin da sun ɗauka sun kai Enugu, to a nan Enugu ta fi daraja tunda ana shanta da yawa misali. Shi ba ai ba ruwan shi, kuɗin shi kawai yasa ake ba shi riba. Ai dai an ɗauka an kai wurin da aka kai barna da kuɗinka aka kai, kuma ko kai aka kai ma ko ba kai aka kai ma ba, ka shiga ciki. Wa ba'i'uha shine wanda yake sana'anta kowace irin sana'a, kowace irin sana'a in dai akwai giya a ciki, to ka bar wannan sana'an, ba sana'a ba ne. Sannan kuma sai wanda ya nemi shi ma a saida mishi, wanda ya nemi a saida mishi. Mutum ya aje kuɗi, kun san za sa kuɗinsu a banki, sai a jira in abu kaza ya karye a siya, in ya hau a gaya musu sa kuɗi su siya nan da nan su ci riba su fita. Wasu har a giya suna yi, kamar wanda sai wasu suna yi a hatsi ko a hatsi, shi ba aibi ba ne, ba laifi ba ne idan ya zamto sanda ka siya akwai shi available, amma kuma me ya zamto cewa bai yi wahala ba sannan ka ɓoye. Idan yi wahala sannan ka ɓoye, to kai ma Allah baya maraba da kai. Amma idan akwai shi a yalwace sai ka ɓoye, in yi daraja ka fito da shi ka samu kuɗi, su kuma su samu hatsi, wannan musulunci bai hana ba. To sai daga ciki na tara shine mutumin da ya kyautan giya. Yanzu wanda an zo Kirsimeti sai ce kuɗan sai musu giya ku sa musu, kun ga mu ma suna kawo mana Coca Cola. Akwai masu yin haka ko babu? Akwai, akwai, musamman nan mutanen Kaduna da Abuja suna yi, suna yi. Ni mata daga Abuja sun sha mun fatawa da Allah za su iya siyan giya ko da kwara ku ne, ba da yawa ba. Ka ji wani walakanci, wai ko ba da yawa ba. Ai duk haram sunan shi haram.
Duk haram kawai sunan shi haram. To wannan shine. Sai na ƙarshe shine ya fi tashin hankali, shine mutumin da ya ci kuɗin giya. Duk wanda aka kasa aka bashi, kaga ba shi ya siya ba, ba shi ce a kawo ba, ba shi ya sha ba, sharwaye ba, a ce wani e ga kuɗin kiret 5 ɗinka na giya nan na ɗazu, kawai sai ce oke a malam da Allah ga 10,000 a ciki, a ɗan sai dabino an sha ruwa. Na giyan ka bar mu mutu da yunwan mu kawai, ba kuma za ma ta kashe mu ba, za ka gan mu gobe da ranmu. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Idan akwai abin da yake na karkarewa ne a ayar da Allah muna iya zuwa da shi a gobe mu ɗora da ta gaba. Idan kuma babu, insha Allah za mu shiga aya ta gaba ne kai tsaye. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Kamar mun wuce lokaci ba ku ishara ba. Eh, wai jiya aka yi haka. Na'am, to Allah ya amsa mana yan uwa. Daɗe wanda muka yi Allah ya sa ya zama kafara ne. Ku yi haƙuri, ba su faɗa min ba ne da ba zan yi hakan ba, ban lura da lokacin ba. Allah ta ya yafe mana, ku yi haƙuri, ina ba ku haƙuri akan matsalar da aka samu. Shikenan, ina ga ko sauran sanarwar da ba sai mun yi ba, saboda gaskiya lokaci ya ƙure, akwai wanda suka zo daga nesa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.